Sakina, babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kuwa soja, zura mata ido ya yi baya ko ƙiftawa. Ganin hakan ya sa Abba ya ja mayafin ya rufe ta. Sannan ya cire kai ya dubi Abba. Amma bai iya furta komai ba, idanuwansa kamar garwashi. Abba ya dafa shi ya ce, ya kamata mu wuce gida, ku yi haƙuri kun ji? Ya kaɗa kai, ƙwalla suka zubo kuncinsa ya sa hannu ya share. Nan da nan aka fito musu da gawar aka sanya a mota suka tafi. Anti Rabi da Inna Saude suka gigice. Ta fasa kuka, ganin hakan su ma yaran suka hau kukan. Abba ya rungume su, yana rarrashi. Yaya Soja ya kira waya Abuja ya shaida wa Anti Amina. Daga nan ya kira Abdulrahman ya ce su haɗu a Fandogari. Nan take suka ɗauko hanya shi da ya Sa'id da matarsa suka biyo Birnin Gwari. Suka wuce da Yaya Ali. Gida ya ɓarke da koke-koke, kankace kwabo. Rasuwar ta yi tambari a gari. Baraka da mahaifinta suka garzayo gidan. Misalin ƙarfe 10 na safe suka iso da gawar. Kowa sai cewa yake, mama ta kashe uwarta. Hankalinta ya kwanta. Babu ɓata lokaci aka shirya ta aka fito da ita. Jama'a suka sallace ta suka kai ta maƙabarta. Uban dawaki dai ƙarfin hali yake har suka sa ta a kabari shi da 'ya'yansa. Wanka za ta fito lokacin Ɗan Liti ya shigo gidan. A sukwane, ina kike? Ta ƙarasa fitowa da bucket a hannu. Gani nan wanka na yi. Ya matso ta yana faɗin, kina da labari kuwa? Ta ce, na me? Kai tsaye ya ce, ummanki fa ta mutu, yanzu aka wuce da ita. Ta saki bokiti da kwandon soso, ido waje ta ce, ban gane ba. Ya ce, ya Hausar baki gane ba? Ki je ki sa riga ki je gidan ki gani. Amma ni tabbas haka na ji ana faɗin matar uban dawaki ta rasu. Ko yana da wata matar bayan ummanku? Ta fasa kuka, ta ruga ɗaki ta rarumi riga ta sa ta fito waje a guje. Ba takalmi ta kwasa da gudu. Tana salati hawaye na kwarara. Ɗan Liti ya fito ya bi ta da kallo. Cikin ransa yana faɗin, mahaukaciyar banza. Ta wani kwasa da gudu kamar barinta za su yi zama a gidan. Sha sha sha. Ya ja tsaki ya jawo ƙofar gidan ya sa kwaɗo. Ita kuwa ta ci gudu. Gidan ma nisa ya yi mata. Tana isowa motar su Abba na tsayawa. Ta ja birki tana haki kamar ranta zai fita. Ga hawaye na kwarara. Duk suka fito suka zuba mata ido. Shi kuwa soja yana fitowa ita ya dosa gadan-gadan. Idanuwansa kawai ta hanga ta soma ja da baya. Kafin ya ƙaraso don kanta ta juya ta koma inda ta fito. Ya ce, da kin tsaya mana in ƙaraso. Ki ga yadda zan kashe ki da sauran kwanakinki. Su Malam Kasim suka riƙo shi suna ba shi haƙuri. Ƙwalla taf idonsa. Ya ce, in ban da raini me za ta zo nema bayan ta kashe ta? Tun da wuri ku gaya mata, idan ta bari na damƙe ta sai dai wata ba ita ba. Aka yi ta ba shi haƙuri. Ya zauna cikin 'yan uwansa suna ta karɓar gaisuwa. Inna Saude da sauran matasan sun cika falon Umma. Baraka kuwa hawayenta ya ƙi tsayawa. Da zarar ta tuno mama sai ta ji kamar ta sheƙa barzahu saboda baƙin ciki. Gidan Ɗan Liti mama ta koma tana tafe tana kuka. Ana ta kallon ta tamkar mahaukaciya. Tana isowa ta ga gidan a rufe. Ta rasa me ke mata daɗi. Mutuwar Umma ko rashin makulli. Ta sake bin titi ta dawo shago ta zauna a kan benci. Ƙofar shagon Ɗan Litin na kallon ta bai tanka mata ba. Ayuba ya ce, ka ce ta shigo ciki mana, a rana fa take. Ya ce, ka sani ko ranar ta fi so? Ƙyale ta ta gama juyayin, mu ma haka muka yi muka bari. Ayuba ya ce, ba ka da tausayi Ɗan Liti. Na rasa inda imaninka yake. Ayuba ya fita ya lallashi mama, ta dawo shago ta yi kukanta har ta gaji. Bacci ya ɗauke ta. Ɗan Liti kuwa ya ci gaba da cinikinsa hankalinsa kwance. Don ya san ya sha gaban kowa babu mai tunkararsa a kan wani magana. Amma ya manta Allah na nan, kuma yana kallonsa. Bai kula ta ba sai da ya gama cinikinsa. Zai kulle shagonsa ya same ta zaune ya ce, ki tashi mu je in sauke ki in dawo. Yau a nan zan kwana. Ta dube shi ido jajir ta ce, a nan kuma? Ni kaɗai zan kwana kenan? Ya ƙara tsuke fuska ya ce, ke, Na aure ki ne? Ina tambayar ki, na aure ki ne? Daga taimako sai ya zama tsiya? Kuma shi kenan sai in rinƙa kwana da ke? Salon ki sa mutane su zage ni? A ce na ajiye ki muna dadiro ko? Ta kaɗa kai da sauri ta ce, a'a, wallahi ba haka nake nufi ba. Yi haƙuri. Ya ce, me yasa kike son ɓata min rai? Kin ga, na fasa kai ki, tashi maza ki kama kanki. Ungo makullin ki wuce. Ta marairaice ta ce, ka yi haƙuri, ka tausaya min ɗan Liti. Ga dare ya yi, bayan tashan nan 'yan shaye-shaye ne. Wulaƙanci za su min, don Allah ka yi haƙuri. Ya zira mata ido fuska ɗaure ya ce, muminar ƙarya, da an yi magana ki marairaice. Ni tashi mu je in ijiye ki in dawo. Ya miƙe ya yi waje abinsa, can ta same shi cikin mota. Ayuba dai bai iya kallon ta ba, saboda tausayi. Tunda ta shiga bai tanka mata ba, duk lalashin da take masa kuwa. Haka ta sauka tana waigensa, ya yi ribas ya figi mota ya wuce. Ta sa makulli ta buɗe ƙofan ta shiga ta kulle da sakatar gidan. Baƙiƙƙirin ta yi ta laluba ta shiga ɗaki, ta lalubo ashana ta ƙyasta. Ta hango inda fitilar ƙwai take. Tana kunnawa, ko minti 10 bai yi ba ya mutu. Kalanzir ɗin da ke ciki ya ƙare. Dole ta kwanta kusa da katifar da Ɗanliti ya sayo mata. Ta kasa bacci, ta rasa abin da yake damunta. Tsoro ne, fushin da Ɗanliti yake yi da ita ne, ko rasuwar mahaifiyarta? Sai kusan asuba ta samu bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Kwanaki 3 da rasuwar Umma. A tsawon kwana ukun nan, Abba baya barci. Da ka dube shi za ka gane yana wani ɓoyayyen ciwo da ke tsananin damunsa. Idanuwansa sun zurma. Fuskarsa ta tsuke ƙwarai da gaske. Shi ya sa hankulan 'ya'yansa yake tashe. Abincin kirki babu mai cinsa. Sallar azahar aka kira, kowa ya tashi da nufin yin alwala. Aka ja sahu. Nan bisa tabarmi Malam Ƙasim ke limanci tunda aka fara zaman makoki. A raka'an ƙarshe
suka ɗago, jiri ya ɗebi Abba ya buga da ƙasa. Mutan biyu da ke gefen hagu da damansa su suka yanke sallah. Suka janye shi gefe suna masa fifirta, har saura suka idar da sallah. Yaransa suka rugo gunsa tare da sauran mutane. Masu shafa masa ruwa na yi, masu fifita na yi har ya farfaɗo. Sai dai yanayin yadda ya farfaɗo ya firgita kowa. Gefen damansa ya shanye, baki ya koma gefe, gwanin ban tausayi. Labari ya shiga cikin gida ma suka yi ta fitowa suna koke-koke. Ganin yadda aka ɗauko Abban kamar gawa, aka sa a mota suka kama hanyar Minna. Har aka yi 7, Abba na cikin ƙaƙa-ni-kayi. Dole suka kasu. Alhaji Basiru da Ya Abdulkarim suna tare da Abba. Saura kuma suna wajen karɓar gaisuwa. Kai, sun ga tashin hankali. Kuka dai an yi shi babu adadi. Da yana magani da ya magance matsalar da ta sauka cikin gidan uban dawaki. Wasa-wasa, Abba ya kwashe wata guda ana jinyarsa. Daga Minna aka tura su Kedi, daga nan Zaria. A ƙarshe Ya Abdulkadir ya ɗauke shi ya dawo da shi Abuja. Suka fara shirin fita Egypt cikin sati guda komai ya kammala. Abdulrahman da Anty Amina ne suka tafi da shi, saboda yanayin aikin sauran.
Amma shi Yaya Soja zai biyo su da zarar ya samu umarni daga ofis. An ɗan ga canji a cikin sati biyun da ya samu yana ganin ƙwararrun likita, domin an samu yana magana kuma yana amfani da hannunsa kaɗan-kaɗan. Ƙafar ce dai ba ta aiki har yanzu. A sati na uku, aka ba su sallama tare da magungunan da zai riƙa amfani da su. Suna sauka Abuja, Ya Soja ya wuce da shi gida. Ya ce a nan zai zauna ya rinƙa samun kulawan da ya dace. Aka gyara masa ɗaki, sannan ya yi masa rijistar zuwa ganin likita lokaci-lokaci. Anty Amina ta sha ɗamarar kulawa da shi cikin haƙuri da girmamawa. Ɗan jikansa kuma Malami yana ɗebe masa kewa, musamman da yamma zai tura su a kan kekensa su fito shan iska. Yana zagayawa da shi cikin gidan. Wata ran ma har waje don ya ga gari. Kullum dare sai sun yi tilawar Alƙur'ani mai girma, sannan suke bacci.
Haka kusan duk sati 'ya'yansa ke zuwa duba shi da nasu iyalan. Har Safiya ta haifi 'ya mace, Abdulrahman ya so ya sa mata sunan Umma, amma Abba ya ce tunda akwai ta yana roƙon arziki, a sa masa sunan mahaifiyarsa wato Sakina, tunda shi yanzu bai da mai sunan. Abdulrahman bai Musa masa ba, duk da sunan bai kwanta masa ba, ya bi zaɓin Abba don ya faranta masa rai. Komai na Abba ya dawo ƙarƙashin kulawan yaransa. Bayan wata 2 da haihuwar Sakina ƙarama, ya aika da takardar murabus, aka naɗa Alhaji Basiru a matsayin uban dawaki. Zamansa ya yi masa daɗi a gidan ɗansa, hankalinsa kwance, duk da yana damuwa da rashin Umma. Sai dai imanin da ya yi na ƙoƙarin tusawa kansa mai da al'amuransa wajen Ubangiji. Illa iyaka ya raka ta da addu'a tare da nema wa Mama shiriya. To komai dai sai Allah ya yi. Hatta asirin da ya yi tasiri a jikin Mama da izininsa ne. Don ya jarabta ta da iyayenta, kuma ya yi wa Ɗanliti ɗaurin talala, saboda fidda tsoron Allah a zuciyarsa. Mama dai sharholiyanta take yi, duk ta manta abubuwan da suka faru, domin ko alama ba ta ganin kowa a idonta sai Ɗanliti. Shi ne mai sa ta, shi ne mai hana ta. Musamman yanzu da ta samu lafiya. Cikinta ya shiga wata 6, yana neman wata 7. Ba ta da wata matsala. Ba ta da abin da yake ɗaga mata hankali sai fushin Ɗanliti. Shi kaɗai za ta gani yanzu za ta fita hayyacinta. Tun mutan gari na surutu-surutu suna zaginta, har abin ya zama jiki ba mai kallonta. Sau da yawa za ka same ta cikin shago ita ke siyar da kayan shagon. Sai ta zauna tun safe har dare suna sakarci kala-kala. Gidan Ɗanliti kuwa yanzu ba ta tsoronsa. Duk dare za ta bi hanya ta koma ta kwanta. Shi ya sa ma Inna Saude ta daina bin hanyar, haka ma Baraka. Ko sau ɗaya ba ta bari hanya ta haɗa su. A 'yan tsakanin nan ne aka sa ranar Baraka da Mahmud ɗinta, wata 5. Ba su Baraka kaɗai ke gudun Mama ba, har da Ya Ali. Shi ma idan ya zo garin bai biyowa ta ƙofar shagon, ya gwammace ya yi zagaye ta hanya mai nisa. Yakan yi kuka shi kaɗai idan ya tuna halin da Mama take ciki. Bai da abin yi face addu'a, kullum ba ta yankewa a bakinsa. Yakan jima bai shigo garin ba, don kar ya shiga gida a rinƙa ba shi mummunan labari masu jirkita masa tunani. Kwanci tashi, watan haihuwar Mama ya tsaya, ta kumbura dam kamar ta fashe saboda hawan jini ba ta sani ba, tunda ba awo take zuwa ba. Amma shegen dariya yake mata wai ta dawo alkubus. Ita kaɗai a ɗaki tsakar dare naƙuda ta kama ta. Ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Ta yi nan ta yi can, tana ambaton Allah, tare da tambayar kanta, wannan wane irin ciwo ne kuma? Gab da asuba jini ya goce mata, idanuwanta suka raina fata. Faɗi take shi kenan zan mutu. Ta hau kuka tana kiran zan mutu Ɗanliti, ka taimake ni. Garin Allah ya waye, ƙarfe 7 Ɗanliti bai ga ta zo shago ba. Alhalin kullum ƙarfe 6 take zuwa. Wata zuciyar ta ce ya je ya gano ta. Ya buga mota ya iso. Gidan ya iske a kulle ya yi ta bugawa ba ta buɗe ba. Wasu samari suka taimaka masa aka buge ƙofar ya shiga. A zatonsa ma ta mutu, ganin ta shame-shame cikin jini. Sai da ya tabbata ta motsa ta ce zan mutu, ka taimake ni. Cak ya ɗauko ta ya saka a mota sai asibitin da ke kusa da su. Nan da nan ya buga mota ya zo shago ya kwashi kuɗi ya wuce yana ta zage-zage. Dama haka take so a ci kuɗinsa, tana jin ciwo ta yi zamanta ba ta je asibiti ba. Za ta farfaɗo ta haɗu da ni, kuɗin da na kashe sai ta biya su don ubanta. Ayuba ya yi tagumi yana juyayin kar fa Mama ta rasa ranta. Yana isa asibiti aka tura ta emergency. Likita ya ce tiyata za a yi mata, suna buƙatar jinin gaggawa. Babu yanda Ɗanliti ya iya, dole ya ce a gwada nasa jinin a gani ko zai yi daidai. Aka gwada ma bai yi ba. Mai ɗaukar jinin ke gaya masa, akwai wanda ya saba ba da jininsa ana biyansa. Idan ya yarda a kira shi su tsadance ya biya. Ba a son ransa ba ya amince. Nan da nan aka kira shi, suka tsadance.
To masu sauraro.